Ɗabi'a mu'minai take? Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana suwaye mu'minai a cikin Alqur'ani mai girma, sannan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mu'minan nan ya yi musu kyakkyawan tanadi da kuma babban tagomashi a ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin sura mai albarka, ya ce yau ne gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Suna da aljanna madaukakiya wanda ƙarƙashinta ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da shi, kuma ya ta'ala musu, ya yarda da su cewa ya ta'ala musu aljanna, sannan kuma wannan shine rabo mai girma. Daga cikin sifofin su mummunai, kamar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Qur'ani mai girma cikin suratul Hujurat, yake cewa: "Wa alamu anna fikum rasulullah." Ku sani fa Allah a cikin ku fa Allah Tabaraka wa ta'ala da shi manzo, a cikin ku akwai manzo Allah Tabaraka wa ta'ala. Law yukum fi kathirin min al-amri, da a ce manzon nan yana bibiya ku ko yana muku biyayya a cikin da yawa daga cikin al'amura, ya ce la'anittum, da kuma haltun auka ayyukan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai muku hukuma kai. Sai ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya sanya soyuwar imani a cikin zukatanku, wa karaha ilaykum kufra wal fusuqa wal isyan, ya sanya mu kyamar kafirci da fasikanci da kuma dukkan wani nau'i na zunubi. Sai ya ce ulaika humur rashidun, wa'innan su ne shiriyu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci siffofin mu'minai a cikin suratul Mu'minun tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 11, inda Allah yake cewa: "Qad aflaha al-mu'minun", lallai mu'minai sun rabauta. Qad aflaha al-mu'minun, lallai mu'minai sun rabauta. Wace irin rabauta ce? Shine yarda da wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma samun sakamako mai girma a ranar tashin kiyama, shine aljanna. Allah ya samu cikin su. Yace alladhina hum fi salatihim khashi'un. Da farko dai mun suna yin sallah, kuma a cikin sallar tasu ba irin kowace sallah ba. Sallar da kake sallah zuciyarka tana gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce sallar da ake amsa. Kamar yadda wanda gaske magabata asar da aka samu cikin sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lallai bawa ba a rubuta masa ladan sallarsa sai a lokacin da hankalin sai kan wannan sallar. A lokacin da bawa yake yin sallah, da za a samu yana tsaye yana yin sallah kuma tunanin sai yana wani gurin daban, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai rubuta mai ladan sallah ba. Shi yasa ya ce illa ma aqala minha, sai a lokacin da hankalin sai kan wannan sallar. Kana yin sallar kuma kana sanin cewa a gaban wa kake, kuma kana sanin cewa wani irin sakamako zai ba wannan mai yin wannan sallah. Shi ne abin da ake cewa kusuri, ba wace ce a tawari. Daga cikin sifofin mummunai sai ce wallazina hum anil lagwi muridun, su ne wa'inda suke kaucewa dukkan wani yasasshen zance da kuma yasasshen aiki. Idan ka ga mumuni, to daga cikin ɗabi'arsa duk wani abu da ya san cewa idan yayi Allah Tabaraka wa ta'ala zai fushi da shi, Allah zai masa hukuma, wannan mummunin baya yana yin iya bakin kokarinsa ya ga ya kauce wannan ɗabi'ar, ya kauce wannan siffar, saboda wannan siffar za ta ko wannan aikin ko wannan maganar za ta janyo masa fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine irin zantukan da ba a so, ya ƙunshi ba'a da iskilanci da wasa. Mumuni yana ɗauke kansa, yana ɗauke gabansa, yana ɗauke harshensa daga dukkan abin da ya janyo mai sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda manzon Allah ya ga mutum Allah su tabbata gare shi yake yin wasiya ga Mu'adh bin Jabal a lokacin da yake Mu'adh bin Jabal nasiha, yake cewa: "Ya Mu'adh," ya ce, "kuffa alayka haza." Manzon Allah ya zaro harshen sai yake masa, yake cewa: "Kuffa alayka haza," ya kiyaye wannan. Har Mu'adh bin Jabal yake cewa: "Ya Rasulullah, shin za a kama mu da abin da harsunan mu suke faɗa?" Sai ya ce kai, ina na masa wanda waye ba. Yace menene ma yake sanyawa a jakaran hancin mutum a jahannama in ba abin da harshen zai kirkiro masa ba? A wani hadisi an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa menene ya fi shigar da mutane wuta, me kuma ya fi shigar da mutane aljanna? Sai aka ce, sai manzon Allah ya ce: "Taqwallah wa husnul khuluq", jin tsoron Allah da kuma kyakkyawan hali shine abin da ya fi shigar da mutum aljanna. Sai ce kuma abin da kuma ya fi shigar da mutum wuta shine alfam wal farj, shine baki da kuma al'aura. Ma'ana mutane suna yawan zina, suna kuma amfani da harsunan su gurin ambata abin da ya janyo musu fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: "Ma ala wajhi al-amri shay'un ahwaju ila tul sunni min lisani." Yace a doron duniya gaba ɗaya babu abin da yake buƙatar a sa shi a kurkuku kuma ya daɗe ya zauna a cikin kurkuku in ba harshe ba, saboda harshe yana iya janyo mutum yanzu ya furta kalma ya fita daga musulunci. Sannan yana iya janyo mutum idan ya furta kalma kuma Allah ya fiye shi. Gulma da annabimanci da sauransu duk da harshe ake yin su, zagi da dukka ana yin su da harshe. To daga cikin siffar mumini yana nisantar wa'annan ayyuka. Daga cikin siffar muminai, Ubangiji yake gaya mana cewa wallazina hum li zakati fa'ilun, su ne waɗanda suke ba da zakka. Zakkan nan ta ƙunshi abubuwa da dama. Zakkan nan akwai ta jiki, ita ce sallah, kama daga sallolin da aka farlanta maka na wajibi, da kuma sallolin nafila, da kuma zakkar dukiya, da kuma zakkar amfanin gona, da zakkar nau'i daban-daban na kadarori. Idan aka samu al'umma tana tsaye da haƙƙin Allah tabaraka ta hanyar ba da zakka da kuma abubuwan da Ubangiji ya farlanta daga dukiyarta, to wannan al'umma za ta zama lafiya, za a samu zaman lafiya a cikin wannan al'umma, za a sanya al'umma albarka. Idan ba aka samu al'umma ba ta yin zakka, ba ta ba da sadaka, to bala'o'i ne suke biyo baya daban-daban, nau'i daban-daban. Za a samu za a zauna lafiya ba. Idan ka ba dukiyarka, Allah tabaraka ta'ala zai rubanya maka ninkin ba ninkin ɗinta. Wa ma anfaqtum min shay'in, Ubangiji fa huwa yukhlifu. Dukkan abin da kuka bayar na wani abu na kai, to Allah tabaraka ta'ala shine yake mai gurbin sa. Sadaka tana toshe kofi daban-daban daban, kamar da manzo Allah ya faɗa, kofofi 70 na bala'i daban-daban. To idan mutum baya zakka ko baya sadaka, to abin da zai biyo bayan dukiyarsa shine bala'i. Allah ya kiyaye. Daga cikin siffofin mu'minai shine hifzul furuj, kamar da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Daga cikin siffofin mu'minai su ne da suke kiyaye al'aurarsu, ba sa yin zina. Me yake nufi da zina? Shine ɗaukar al'aura ka kai ta inda Allah tabaraka ta'ala bai halatta maka ba. Ka je ka kwanta da wata, ko ya je ya kwanta, ko ta je ta kwanta da wani ba bisa ka'idar aure ba, to wannan shi ake cewa zina. Zina nan ta kasu kashi kashi, ba iya da mutane ba, har idan mutum zai yi amfani da wani sassa na jikin sa ya fitar da wani kan sha'awa, ita ma wannan zina ce. Kamar yadda Ubangiji ke cewa fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Ko da mutum ba zina yi ba, ya ɗauki farjin sa ya sa a farjin wata ba, ko a farjin wata dabba ba, ko ya amfani da hannunsa ba, idan ya amfani da hannunsa gurin fitar da sha'awarsa, shi ma wannan laifi ne. Haka ita ma mace in ta amfani da yan uwarta mace gurin fitar da wurinta, shi ma wannan zina ne. Duk yana cikin nau'i daban-daban na zina. To irin wannan laifukan suna hana al'umma zaman.